إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة. 4 ga watan Safar, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 20 daidai ga wata na takwas, shekara ta 2023 miladiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin isar da abun da nauyin da 'yan uwa suka buƙata na wannan unguwa ta Tipper Garage, ko in ce barikin sojoji, ko in ji Malam Umar, bayan Zenith Bank a nan Dutsen Alhaji, ko cewa bayan muhadara da muka gabatar suna ana buƙata, malam ya daɗe yana bibiya. To mu kuma ba mu kai mu ba da abu ba, muna ta zillewa har ya kamo riganmu cewa ya kamata mu ba da gudunmawa ga 'yan uwanmu musulmai, iya abin da Allah ta'ala ya sare muna. Ballighu anni walau aya, ko da aya ne abin da ka sani ka isar da sako, wala Allah zai amfani wani ko ya amfani ga kai mai faɗi. Don haka malam, Allah ya cika mana buri da buƙatanmu, ya ƙaddari zuwanmu. Za mu fara gabatar da wannan littafi kamar yadda aka buƙata, mai suna Rijalu Haular Rasul. Wannan littafi littafi ne mai daraja kuma mai muhimmanci ga al'ummar musulmi, saboda yana bayani akan history na tarihin waɗanda suka ba da kariya ga addinin musulunci har ya samu isowa zuwa gurinmu. Musulunci sai da ya taka kafaɗu da wuya-wuya na wasu mutane kafin ya iya zuwa gurinmu, har ya shigo Afirka, har ya zo Najeriya, har a cikin wannan unguwa. Allah ya yi musu albarka. Shimfiɗa ga hadisin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya dafa kafaɗarsa, ya ce ma Ali, rabi'ul khulafa'ir rashidin kenan, ya ce masa: "La an yahdi Allah bika rajulun wahid khairun laka min humrin na'am." Mutum ɗaya ya gane addinin Allah, ya gane addinin musulunci, ko ya iya yin wani abu na addini ta sanadiyanka, abinda Allah zai baka sakamako ya fi a ce Eagle Square, wannan katon filin, a Cika ma shi da manyan jibajibai na miliyan 50-50 gaba ɗaya a ce naka ne. To abinda Allah zai baka in mutum ya gane kalma ɗaya a bakinka ta addini ya fi alkhairi akan wancan abin da za a tara. Ya buga misali da jajjayen raƙuma manya, saboda a lokacin Ƙuraishawa suna ji da raƙumi, shine jan raƙumi ƙato mai tozo biyu, shine abun alfahari na hawa a wannan lokaci. Kun gane? To rijal, in an ce rajul shine namiji da Larabci. Kai namiji ne, wannan ma namiji ne, kuma namijin nan ko musulmi kowa ko kafiri, duka rajulun ne, namiji ne. Rajulani, mazaje biyu. Rijalun plural ne wannan. Kasan Larabci shi yana da fasaha. Inda Turanci ne, in an ka ce a man, guda nawa kenan? Ɗaya. Guda biyu za a ce ne? Uku fa. Amma kaga Larabci fasaha ne da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya saukar da Ƙur'ani da harshen da ya fi kowane fasaha. Shi yana da ɗaya, yana da biyu, sannan ne za a je uku. Kuma yana da kai da ke da ku biyu da ku kaza. Maimakon Turanci yanzu zan ce maka kai kadai Muhammad, ce an you. Ku biyu ma in cewa you. Mutum uku fa? Hudu. Kun zama taron me? You, you, you. Ko ba haka ba? Amma da Larabci kai kadai ce anta, mutum biyu fa? Mutum biyu antuma. In ke kadai ne ko sai zama anti. Amma Turanci kai kadai anta, ke kai kadai you, ke kadai duk da you ko. To yare ne wanda ya fi kowane yare fasaha. Na daga cikin abin da ya sa harshen Hausa yake cinye yaruka, saboda ya jingina da Larabci. Kun ga? Ya jingina da ya sunan sabulu da Hausa? Eh? A sabulu ai Larabci. Toka wanda da muke kaɗa muna sha. Kun gane? To da ta fasahan da Hausa ta samu ƙarƙashin Larabci ne ta samu shi. Kun gane? So da Ƙur'anun Arabi, Ƙur'ani Balarabe. To ya ce rijal ana nufin mazaje. To amma nan gurin mazajen nan da na musulmi da na kafirai a harshe na Larabci language kawai namiji, mazaje, rijal. To wannan littafi shi ba kowane mazaje yake ɗaukuwa, yana ɗauke da mazaje musulmai. Kuma ko a cikin musulmin ma akwai waɗansu kala muminai, akwai musulmi, akwai mumini. Kun yadda? Ba haka Allah ta'ala ya ce ba? Ai tabaqat, hauhawan addini, farko sai ka zama musulmi, kana nan daga musulunci za ka yi kulikulin wa, sai ka je mataki na biyu shine imani. Saboda akwai Larabawa ne daga ƙauye suka zo da suka ji daɗin Ƙur'ani ana bayani, kai suka ce ya Muhammad, mu ba da rayuwar mu, mu muminai ne, amanna, mun zama muminai. Allah ta'ala ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Ku daina cewa daga shiga daga musulunta ka sai ka ce ka zama mumini. Allah ya ce ai ba a yi haka nan, ba daga shigar ka musulunci za ka zama mumini ba, sai dai ku ce kun mika wuya ga duk abin da Allah da manzansa suke ke so, shine musulunci, taslimi, surrender, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah ya ce. To yanzu da kuka mika wuya, to a ciki ne da kuka shigo, to a lokacin in ka yi sallah imani zai karu, ka yi sadaka, ka karanta Qur'ani, ka yi kaza, imani na karuwa. Kana sallah abin da sai ka zama mumin, ka fita daga matakin wa, kaga daga first class a jewa haka haka. Kun gani? Saboda haka to shine, to ko a cikin muminai ma yanzu kun ga, ku dinga bi dama mun zubar da an kira da kowa ya shigo, har da su Monday da Jacob da Chinedu da sun shigo, yanzu suna ina? Mun aje su. Sai kasance mu ne ɗazu duka muka shigo da ana cikin musulunci. To mu ma yanzu ga wata gaba za a zo, ko muna cikin wawa cikin Allah ya sa muna ciki.
Shi ne Allah Ta'ala da ya tashi sai ya ce minal mu'minina rijalun. Ko a cikin mu'minan ma sai Allah ya ce akwai mazaje. Ba ku ji ba? In kuka ji da Hausa wani kan za ku ji Bahaushe yana ku haƙuri, saboda ni Bahaushe ne, shi yasa nake buga misalin da Hausa. Da na yi Kanuri ko kuma na yi Fulatanci. Kun gane? Sai ce minal mu'minina rijalun, ko a cikin mu'minai ma an tsallake ke gaba, an zo yanzu mataki na musulunci ko, sai ce ko a cikin mu'minai akwai mazaje. Shi yasa ba wace zaka ce kai wani namiji ne, ya kai ba namiji ba ne, amma me yasa za a ce shi namiji ne? Me yasa? Eh, yana da zarunta, yana da waɗansu abubuwa a tare da shi. To Allah ma ya yi irin wannan magana, ya ce a cikin mazaje ma akwai, cikin muminan ma akwai mazaje. Min almu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu bi tabdila. An ga? To yanzu wannan muna magana akan mazajen nan da Allah ya magana da su, sune sai aka ce haular rasul, waɗanda suke saranda kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai ba ku mamaki, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine dan gatan Allah, ba ai annabi ba irinsa. Shine wanda kafin ya zo duniya kowane annabi manzo Allah ya ce yana da abokanai, yana da sahabbai, yana da mazaje. Likulli nabiyyin hawari, kowane annabi yana da hawariyawa, yana da mazajen da ke kare shi. Annabi Isa yana da su. Wa idh qala Isa ibn Maryam ne ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum. An ga ya ayyuhal ladina amanu ne ƙarshen suratul abun da yake cewa kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Kun ga mataimaka, duk inda mutum yake in yana ƙoƙarin gina addini yana buƙatar wanda zai taimake shi, ko da shi annabi ne masu, ana buƙatar agaji. Don haka duk wanda kuka ga yana ba ku sallah ko yana gaya muku wani abu na addini, ko agaza masa. Annabi Musa yana cikin ulul azmi na rusul, manyan manzannin Allah guda biyar, amma sai malam ya ce ya fi ba da ƙarfi a kansu. Littattafai ne na tarihin musulunci da duniyar musulunci ce da su aka tace a cikin yau bincike na tarihin da za mu je zuba muna a wannan littafi. Kuna ganewa? Kafin mu shiga akwai introduction, shine ne al-muqaddima, gabatarwa da bayanai da malam zai yi kafin a fara kai ga fai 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 na karatuttuka da za su. Da haka iya gwargwadon yadda lokaci yake ba, iya gwargwadon yadda za mu dinga ɗibar karatu muna saya. Mun da za mu ɗauke shi a matsayin makaranta ne, ba mu yi karatu mu tafi ba. Tun daga littattafai tun zai iya ɗauka yana dubawa yana bi. An gane? Kuma za ka iya ba nema don littafi kana da shi ya fi daɗi. Za ka iya neman littafin ka siya. Na san yanzu zai kai nawa? Zai kai 5,000? 35 ko? Na sayi nawa 500, ₦500, shekara 20 da suka wuce. Gani yanzu ka gani yana ne 35. So da haka za ka iya nema ka siya domin karatu da littafi ya fi daɗi. An gane? Allah ya ba mu taimako. Al-muqaddima shi ne introduction na shi littafin wanda ya rubuta littafi da ya gabatar muna. Ya ce ma kana hadithan yuftar. Malam ya ce ya fara da wannan kalma don tun yanzu mu wanke zuciyarmu ga abin da zai faɗa. Ba kiran ƙarya ba ne ya ce ya rubuta. Kasan Ƙur'ani ma da ya zubo bayani sai ce ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi. In Ƙur'ani na baka labari shekara dubbanni da suka wuce, Fir'auna an yi kaza, an yi kaza, kwakwalwarka sai ta tsaya ku ba za ta ɗauka ba. Sai Allah ya gaya maka cewa gaskiya ne fa, dan Fir'auna ma gawarsa tana ina? Tana Egypt, tana nan ashe tana Egypt. Manyan mutane suna samu su ganta. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ne aya. Allah ya ce za mu aje ka saboda 'yan baya waɗanda za su yi tsagiranci ga addini sun sani duk ƙarfinsu ba za su kaiwa ba Fir'auna ba, amma yau ga Fir'auna ya zama abin tausayi. Kun gane? Don haka ma kana hadithan yuftara, abun nan da malam ya rubuta wannan littafi Na rijalu haular rasul, mazajen da suke kewaye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ba kiran ƙarya ba ne, ba daga kan shi ba ne, shi ma littattafai ne ya duba, ya ɗebo, ya zuba da ayoyi da mu buɗe zuciyarmu. Muna ganewa? Sannan yake cewa wala futunan ya taraddad, ba kalma ne futuna ai daga iktibar ne wa imtihan wal fitna, ba fitintunu ba ne waɗanda aka yi kawo kawo a kansu ya zo ya zuba. Kuna ji? ذلك الحديث الذي روى به التاريخ أنباء أعظم ثلة ظهرت في الدنيا العقيدة والإيمان. Yace wannan labari da za mu faɗa ko da za mu kwararo mu yi bayani, allazi rawa bihi tarih, wanda tarihin history na musulunci ya kawo an babu. In an ce naba shine khabarun azim, babban labari wanda ya kamata mu tsaya da saurara, shi ake ce ma naba. Khabar ƙaramin labari, amma an ce naba shi yasa akwai suratul me? Suratul nabai. Suratul me? Allah ta'ala yake cewa ai shi ne amma ko amma ya tasa'alu, game da me suke tambayar ka? Sai ce anin nabai azim, game da wani babban al'amari. To kaga amma shine wani babban labari. Kun gane? Na sullatun, wata tawaga wacce duniya tana cikin duhun kafirci da zalunci, a lokacin Allah ya tayar da su. A lokacin da mutum ne zai kama ‘yarsa budurwa, sai ta kai budurwa, sai a yi mata wanka, a yi mata kwalliya, a haƙa rami, da ranta mahaifinta zai tura ta rami ya binne ta. An yi wannan rayuwa a garin Makka. Za a kama 'ya'ya maza a yanka su, a kashe su don jin tsoron wahala da talauci. An yi wannan rayuwa a garin Makka kafin Allah ya tayar da wannan. Kun gane? Saboda haka shi ne yake cewa zaharat fi duniyar aqidati wal iman, wasu tawaga ne da Allah ya fitar da su. Allah ya zaba ma manzon Allah sahabbansa tun kafin a halice su. Ga can a cikin ƙarshen suratul Fath, Allah ta'ala ya ce Muhammadu Rasulullah, Muhammad dai manzo ne na Allah. Sai ce wallazi da ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, waɗannan rijal ɗin suke kewaye da shi, Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, suna da tsanani da kaushi, ba sa wasa da kafirai. Kafiri bai ga alamar da zai rena su ba, balantana ya rena addinin su. Amma kuma ruhama ubayyu tsakanin su, in ka ji ana faɗin su Khalid, su Umar ɗin nan, in ka gan su a cikin yan uwansu ba ka gane su. Da yawa za a zo neman Umar ɗan Khattab, sai an ce ma mutum, ba ga wani mutum kwanci akan rairayi ba? Sai ce to ai shi ne Umar. Ce a Amirul Mu'minin ba, ce shi ne. Kun gane? A tsakanin su masu tausayin juna ne, masu ƙaunar juna. To yanzu wannan kalmar mu dinga riƙe su, shi ne ma'anar tarihi. Muna ji mu ma sai mu dinga apply din da abun nan din, practical din abun a tsakanin. Yanzu ya zama abokin gaban ka da kiyaya shi ne kafin wanda kuke sallah masallaci ɗaya, ɗan uwanka ne, in kan shi na ciwo kamar kanka ke ciwo, za ka iya ba shi taimako ta kowace fuska don karfa masa wani. Sai shi ne uhuwa islamiyya, ‘yan uwantaka na musulunci wanda ya fi na jini. Kun gane? Saboda haka Allah ta'ala ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil. Allah ya faɗi irin sahabbai tun kafin ba su zo a Taura, an ba labarin su. A cikin Injila ma an yi bayanin su. Allah ya ce ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi. Siffan sabon sallallahu da Allah ya siffanta su, ya ce kaman shuka ce. Ka san in ka je kai shuka ta dan fito ya ban ya ɗan karma zuwa za ka iya ba ta ta ko? Eh, amma ita tana kore shirin nan. Manomi in ya shiga gonarsa ya shuka masara ta ɗaga aka ta yi kore, ya yake ji? Zai ji daɗi. To yadda musulmi In aka ambaci sahabbai, yadda ka ga manomi in ya ga gonarsa ta yi kori ta yi shar, haka ya kamata mutum musulmi an ambaci sahabbai ya ji daɗi, saboda su suka ba manzon Allah kariya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa kuna gani. An gani yu'jibu, saboda haka ka san in ya ce yu'jibu surra, amma liyaghiza bihim al-kuffar. Allah ya yi sahabbai masu nagarta, masu ƙoƙari, saboda duk wanda ke kafiri zai dinga jin takaicin su da su. An gane? Saboda su suka yi sanadiyar rugujewar daular Farisa, su suka yi sanadiyar rugujewar daulolin Rumu, manyan kujeru ne na kafirci a duniya, suke mulkin duniya. Da Allah ya tashi buga misali, sai ta manzon Allah a cikin waɗansu mutane da wancan lokacin Farisa suna ganin su ma ƙauyawa ne, Larabawa, amma sai da Allah ta'ala ya mallaka musu duniya, saboda sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun riƙe addini, sun so ƴan uwansu. To ko yanzu musulmai in ba su tsaya ba, kuna ganewa, suka zama ɗaya, in suka warwatse, to gaba ɗaya za su ruguje. Za a bi wancan a bige, sannan kuma a bi wannan awa a bige. Kun gane? Don haka shi ne yake cewa suka bayyana a daidai lokacin da ana cikin wani irin hali, sai suka bayyana, aka samu aƙida da imani. Zalika anna tariha al-insani bitulihi wa bi'ardihi. Wannan abin da ko ya faru shine tarihin ɗan adam duk da tsawonsa da faɗinsa, kuna ganewa, lam yashhad من التوثيق والصدق والتحدي الحقيقة ما شهدته تلك الحقيقة، تلك الحقبة من تاريخ الإسلام ورجاله السابقين. Duk da tsawon tarihi na ɗan adam, ɗan adam ai a ce maka yaushe aka halitta Annabi Adam, ka faɗi shekaru, ai ba ƙanana bai ce. To ko ɗoko ma tun da kan manzon sallama, yau rabar da manzon sallama fa shekara dubu da kaza, ko ba haka ba? Ka ce duk da tsawon tarihi na musulunci da faɗinsa, ya gadar da bai taɓa gani ba, duk yawan tarihin musulunci da tsawonsa, tarihi a duniya ba a taɓa samar da wani irin mutane waɗanda suke mai tausi, waɗanda aka aminta da su, amintattun mutane. Mun gani? Ai mun rasa aminci ne, amana, ba amana. A taɓa samun mutane masu amana irin sabon masu Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasidki, da gaskiya, wa me da gaskiya, sannan wata haddin haƙiƙa, masu binciken inda gaskiya take su bi ta inda gaskiya take. Ita gaskiya inda take, ko da mutum ba ɗan ƙungiyar ku ba ne, in ya faɗi gaskiya san ake gaji tsoron Allah ka fita. Shi ne adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala an la ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kan dan kana gaba da ƙiyayya da mutum, in ya faɗi gaskiya, dan ƙiyayyar ka da shi ta ɗauke ka, ka ƙi cewa gaskiya ce, gaskiya ce. Shedan ma ya taɓa faɗin gaskiya, manzo Allah ya ce ma Abu Huraira gaskiya ne, kuma kai aiki da ita. Shedan, kun ga? Don haka alhaƙiƙa ma shahidatu tilkal hukuba, ba taɓa samu ba irin wannan tawagar da tarihi ya gani min tarihin Islam, na daga tarihi na musulunci, wa rijalihi, da mazajensa. Duniya ba taɓa ganin mutane irin su ba, as-sabiqi, waɗanda suka gabata, Allah ya ƙara musu yarda da rahama. Haisu tawaffara ala darasatika wa tatabba'a anba'iha juhudun, wanda duk wanda ya bibi karantarwan koyarwar waɗannan magabatan, ya bibi labarin rayuwarsu, zai tarar da ita tana cike da juhud, jajircewa. Kun san cewa ranar da aka yi yaƙin Handak, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai saboda yunwa dutse ne a jikin cikinsu. Sahaba sun zagayo manzo sallama suna ce sallama yunwa ba su iya tsayuwa, sun ɗaura dutse. Aka ce da manzon Allah ya ɗaga, sai aka ga shi dutse biyu ma ya ɗaura a cikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun zo sun kewaye garin Madina, suna gab da faɗuwa, ga sanyi, ga duhu, ga wahala. Kun ga duk ba da kariya ga wannan ba.
Wannan addini a sama muka samu fa. Sama muka samu. An gane? Juhudin jajircewa da ƙoƙari. Ba a taɓa ganin wani irin ƙoƙari bashariyin kharikin na ɗan adamtaka ba a al'adance wanda yake keta al'ada irin wannan ƙoƙari, wanda ƙwaƙwalwa kama sai ta tsaya tana buga maka. Mutum yana jin yunwa, ya kwana da kwanaki bai ci ba, kuma yanzu na musulma ya ce musu daga nan zuwa nan ana son ku fafake ta rami ƙato wanda za a zagaye garin Madina ta inda kafirai ba za su iya shigowa ba. An gane? Kuma ga yunwa. Shi ne ana cikin haka wannan rami aka zo ga wani tabarman dutse, ana so a fasa wurin a fafake, aka kasa. Aka je aka gaya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce a bashi diga ko kwalba ake cewa, ya daga ya buga dutsen da ya buga, kwalban ta ɗaga sama ta fito, sai wuta ta fita. Ya ce Allah ya min bushara cewa ƙasar Farisa gaba ɗaya zan ci ta da yaƙi, sai ta dawo ƙarƙashin musulunci. Sahabbai da ƙarfi imaninsu da yardar su da manzo Allah sama suka yi kabbara, suka ce Allahu akbar. Munafukai da suke gefe suka ce ta gashi ana neman a kashe mu, yunwa ma tana neman ta kashe mu, kuma a ce ƙasar Farisa za mu ci, ba mu ma fitar da cikin wannan ba. Wannan shi ne ɗabi'ar munafiki, shi ne baya gaskata Allah. An ga manzo Allah sallama ya ƙara ɗagawa ya buga dutse bai fashe ba, sai ya fitar da wuta. Sai ce Allah ya ƙara min bushara cewa ƙasar Rum ita ma za ta dawo ƙarƙashi na, za mu mulki duniya. Da ya buga na uku sai dutse ya fashe, sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya faru, haka ya faru. Kafin manzo Allah sallama ya bar duniya, musulunci ya kankama. Lokacin Umar ɗan Khattab shine musulunci ya kai ko'ina. Ƙasar Farisa gaba ɗaya an dawo musulunci ake. Da majusawa ne suna mutu. Ƙasar Rum, Italy duka aka dawo ba ƙarƙashin musulunci. Sadaka Rasulul Karim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya kuma Allah ya gaskata shi. Nahadat bihi ajyalun mutasawiqatun min ulama'i afdhazi lam yad'u min dhalika al-asr al-awwal lil-islam hamasa. An samu jajirtattun malamai da suka biyo baya irin su Khalid bin Muhammad Khalid. Kun gane? Waɗanda suka tashi a za su ɗaiɗaiku ne suka jajirce, suka ce tarihin magabatanmu, iyayenmu, asalinmu ba za mu bari ya zube ba. Sau da in mutum ya manta da tarihi sai ya dawo bai san shi ko waye ba. Kun gane? Suka yi tsaye da waɗannan malaman suka fito da shi ga wannan zamanin namu. An gane? Zalika al-asr al-awwal, tun daga zamani na farko na musulunci suka ciro mana da shi. In an ce hamasa, shi ne sauti ne za a fitar da shi amma kaɗan a hankali. Abin da ake nuna mana ɗan ƙaramin tarihin da ke koyi masu da suka zaƙulo mu da shi, suka fito mana da shi. Kun gane? Na wala khaltatun illa wada'uha tahta majahir alfahsi wa ada'u darasata والنقد. Suka ce wala khalja. Khalja shine dan wuri ne busasshe, sai ga tauki na ruwa, sai ruwa ya gangaro ya shigo cikin inda wuri ya bushe. To ko da irin wannan ƙaramin hanyar da ya biyo na ruwa, iri shi na tarihi da ke koyo da wuri, sai suka fito mana da shi. Kuna ganewa? Wanda uha da yana koye, an gane? Katon tauki da ƙaramin ɗan ruwan da ya jayo hanya daga tauki, wanne za a fi gani daga nesa?
Mai yawa. To ko kaɗan ɗin ba su bari ba, sai da suka ɗauko shi suka ɗora mu da shi. Wa ada darasa, suka bayyana shi wurin karantarwa a fili, wa naƙal, suka bi shi kuma keke da keke, taki taki. Mun gane? Fal'azmatu albahira allati taraha ala safahati hadha alkitab, mala ya ce babban abun mamaki da zaka tsince shi a fuskan fefofin wannan littafi da yake gabanka, li'ula'ikar rijal, na waɗannan mazajen na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ashahidin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suke masu daraja, masu kwaɗayi aikata alkhairi. Laysat asatiru, sai ma ne ce abin da yake so ya ga maka shine laysat asatiru, ba fa tatsuniya ba ne. Wannan ana maka introduction amma shi bida ka sani kafin a shiga a fara bayani ko su ɗaya bayan ɗaya, wanda sai an fara bayani akan ita fitilar inda suka so su hasken tukuna, sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Yace dan ka sani laysat asatirul awwalin ko ya ce ba ainihin tatsuniyoyi ne ba ba, kar ka ɗauka tatsuniya ce. Malam na ƙara jaddadawa. Kun san dalilin da yasa yake ta magana nan? Shine saboda kullum ɗan adam idan aka faɗa masa wani abu wanda shi yanzu bai iya yin shi, sai ya ɗauka cewa abin ba zai ba, ba zai yi ba. Kun gane? Kana gani yanzu halin da muke ciki, amma ana suwa na yunwa. A lokacin mun gaya ga yaƙi ko mutane su kwana 3 ko sati ba a ci abinci ba ma, har daga yunwar da ta samu mutum na ɗaura dutse, in bai ɗaura ba zai faɗi saboda bayan su ba ta rinjaye shi. Kasan ba gaya. Kun ga? Don haka wa in badat min farati ijaziha kal asatir, mala ya ce duk da idan aka dinga faɗin abun saboda girmansa sai ka ɗauka akan cewa wannan ba tatsuniya ba ne ba kuwa. Cikin sahabbai akwai wanda yake tsere ma doki, akwai wanda shi kaɗai a yaƙi yana matsayin mutum 1000. Za ku gani. So ga an ka faɗa za ka ga abin kaman tatsuniya ne, sai an zo ka aka faɗa maka shi hakika sai ka tabbata. Kuma sai ka tuna da faɗin Allah. Allah ta'ala ce in yakun minkum 20 yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu bi alfa. Ana cewa ya sabon manzo Allah sallallahu mutum 20 akwai a cikin su za su iya cin nasara da galaba akan mutum 200. In suna da mutane 200 sun fi ƙarfin mutum 1000 waɗanda suke haka ne. Kuna ganewa? Innaha haqa'iqu. Wannan mala ya ce ka sani gaskiya ce. Tushkilu kullu ma kana li ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam min shakhsiyatin wa hayati. Wannan littafin zai ɗauko maka hoto da tarihi na ɗabi'u da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rayu a tare da shi. Muna gane ma? Waɗanda suka rayu tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa innaha la tasmu wa tata'alla, kuma wannan tarihi, wannan rayuwar tasu ta su tana ɗagawa, tana ƙara daraja, tana ƙara yi sama. La bi qadarin, littafin zai ƙara kawo maka matsayi da daraja na sahabbai. Malam ce ba wai dan daɗin baki ba ne, a'a, la bi qadari ma yuridu al ta ba wai dan su marubuta littafi yadda suke so su wasa su ba ne, a'a. Ka san Bahaushe na cewa yabon goni ne ya zama mai yau ya zama dole. Shi ne to abin da malam yake nufi, la bi qadari ma yuridu al tabu wal wasifuna, ba wai iya su wanda suke so su rubuta ba su wasa abin ba ne, gaskiyar ce ta sa dole a faɗi ta haka. Bal bi qadari ma arada laha ashabuha wa tawiyuha, su din ne aikin ne nasu ya nuna haka. Ka san an ce wal haqqu ma shahida bihi al adab, Gaskiya ita ce wanda maƙiyinka ma ya ce kai wani mutum kirki. Kuna ji? In kai ji maƙiyinka ma ya ce kai wani mutum kirki, to shi ke da sai koya kura. Kun gane? To ko kafirai sai da suka yi bisa sahabbai. Mun fahimta? Don haka ya ce wa bi qadari ma bazalu fi sabilin tafawuq. Abin da ya sa littafi ya zo da irin bayanan da za mu ci nan gaba, saboda gwargwadon abin da suka bazalu, suka bayar, an gane, na fifiko a rayuwa, wal kamal, da kamala, cika ta ɗan adam, sun kai duk inda ake. Mun gane ba? Min juhudin khariqin mubarrir, na daga jajircewa da ƙoƙari. Ya ce khariqun lil ada, abin da ya saba ma al'ada. A al'adance idan aka haifi yaro jinjiri yana magana, sai ya yi magana, wannan bai zama abin mamaki ba? Kun gane? Misali shi ire-iren shi akwai su ba ɗai ba biyu ba, ire-iren waɗannan ababe da suka faru da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. هذا الكتاب لا يزعم لنفسه القدرة على تقديم هذه العظمة كاملة للقراء. Malam ya ce sai dai ku yi haƙuri, wannan littafi duk da yadda zan yi iya ƙoƙari na in kawo girman sahabbai da darajarsu da aikin da suka yi, ya ce ba zan iya ma kawowa ba ga waɗanda za su yi sauraro ko su karanta, sai dai na iya abin da zan iya kawo. Kuna ji? In hasbuhu an numi'a ila zama simatiha, ya ce sai dai iya abin da zan yi in iya tsaya ga nuni, ishara zuwa ga simatiha, siffofinsu, amma ba zan iya kawo maka shi hakikalin gashi ba. Ya ce in da ma ka mushi kaga kamar gashi, to kaɗan ma kenan, da ka gan su ma da ka sha mamaki. Ko gane abin da yake sun nuna muna? Abin da za ka ji a cikin littafi in mun zo ka ji, to zai gaya maka cewa ma don ma shi ɗin rago ne bai kawo yadda ya kamata ba. Wannan tawadu'i ne, kankan da kai ne na malamai. Kun gane? Eh. Saboda haka, wa yatatalla ila sima'iha, wanda inda za a fara baka muka shiga tarihi, sai an kai lokacin da lokaci ya yi ana cewa a tsaya a nan, amma ta talla isma, kowa yana so ya ja a ɗan ƙara. Haka tarihin sa yake. Kuna ganewa? Ala inna tariha lam yashhad rijalan aqadu azamahum wa nawayahum. Tarihi a duniyar gaba ɗaya, tarihin duniya, ba wai ɓangaren musulunci kaɗai ba, har ɓangaren kafirci, tarihin duniya bai taɓa gani a idansa ba waɗansu irin mazaje waɗanda suka yi tsayuwa, jajircewa, tsayin daka, an gane, da niyoyinsu masu kyau, ala gayati tanahat fil adala, waɗanda suka kai matuƙa wurin adalci. Sahabbai ƙarshe ne wurin adalci. Umar ɗan Khattab, ɗansa Abdullahi bin Umar, lokacin da aka yi hijira aka dawo garin Madina, su suna cikin muhajirai ai. Lokaci yana amirin mumininsa, baitul malil musulmi, kun san daular musulunci, Umar ɗan Khattab har yaro jinjiri yana da albashi, inda kai musulmi ne ana biyan ka. Akwai kaso da ake bayarwa na muhajirai wanda suka yi hijira, miliyan kaza kaza ko 100,000 kaza kaza. Da aka zo gurin ɗansa za a bashi, sai ya bashi half ɗin da ake bayarwa na wanda suka yi hijira. A sahabbai ne su da kansu suka ce, don me aka bashi rabi ba a bashi cikakke? Babansa, mahaifinsa Umar ɗan Khattab ya ce abin da ya sa kowa ya yi hijira da karan kansa, shi kuma ni ne na kama hannunsa na taho da shi, ba ka rabi ya kamata a bashi. Ilimi wa aka adalci ke sai kuma ya kan baki. Muna gani? To shi ne yanzu malam yake cewa misali ne kaɗan na ba Za mu ta ganin su in mun shiga wurin tarihi. Ya ce ba tarihi na duniya bai taɓa ganin mutane masu adalci ba irin wa? Irin sahabbai. Wasu mun da matsayi da daraja. An gani? Summa nazaru laha hayatahu ala nuski tanahi fil jasarati wa tadhiyya. Su suka miƙa wannan rayuwar tasu, suka yi alƙawari. Nazar shi ne bakance. Kun san bakance? Alwashi. Kun san alwashi? Eh? Bakance, kun san bakance? Kun san alwashi? Shi ne kamar yanzu ka yi alƙawari ka ce in matana ta sauka lafiya zan yi azumi kaza, ko in mahaifiyana na haji ta dawo lafiya zan ba da sadakar 10,000. Wannan me kai? Kyau, ka yi alwashi. Ko ka ce wannan gurin da na buɗa, wannan gurin da na buɗa na kasuwancin nan, in dai kaza zan yi kaza, wannan alwashi ne. To shi matsayin albashi, shi matsayin alwashi ba wajibi yake zama akan mutum. Kuna ji? Da Allah bai dora maka ba, kai ka dora ma kanka. To tun da ka dora ma kanka, dole sai ka ci. Kun ga? To su sahaba sun yi wa Allah alƙawari a rayuwarsu, sun miƙa ta wurin addini. Nazaru laha hayatahum, rayuwarsu, ala nusbi tanahi, ɓangare ta fuska mafi ƙarshe. An gane? Suka zama mai fil jasara, jasar shi ne gada, su suka zama gadan da musulunci ya taka har ya iso wurin. Yanzu kun san na faɗi wannan kalmar ko? Suka kwanta, an sare wasu, wani an cire masa hannu, wani ya rasa hannunsa. Kai, a Uhudu sai da aka kashe sahabbai guda 70, daga cikin su har da amin manzo Allah, Asadullah Sa'a Hamza bin Abdul Muttalib. An gane? Sun ba da wannan rayuwar tasu, suka sadaukar. Shine wata dihiya, shine sadaukarwa. Aka yi layya da su don musulunci yawa ya kawo inda muke. Amma kai yau a ofis ɗinka ba wanda ka nena ma irin musu ɗan uwanka, ba ka iya taimakonsa. In kana neman wanda ke sha maka kafa a ofis, ɗan uwanka ne, sai yake taɓe ka. A kasuwa ga shagon ka ga nashi yana baƙin cikin kai na cin koshi. Don me ka fi shi kwastomomi? Da kwastomomi ba Allah ne ke kawo su ba? Ko ba haka ba ne? Maimakon kai masa murna, kai ma sai Allah ya kawo naka. In ba mu zama haka nan ba, akwai matsala. Allah cewa mu zama ɗaya. Kai ji abin da ya faru da ɗan uwanka kamar kai, sai ka dinga ganin buɗi, sai ka dinga ganin fatahi. An gane? Saboda haka, wata tahiyya shine da sadaukarwa, wal bazal. Bazal shine ka ba da rayuwa, ka ba da kuɗi, ka ba da lokaci. Ka ba da me? Rayuwa, ka ba da kuɗi, kuma ka ba da lokaci. In muka lura da mu, abin da ya sa addinin mu na musulunci duk duniya babu addinin da ya kai shi zama gaskiya, ba wanda ya kai shi tsari, ba wanda ya kai shi kaza. Muna da kuma komai da komai, amma me yasa muke da ci baya? Saboda rashin wannan abin da aka faɗa. Ba ma iya ba addinin mu lokaci, ba ma iya ba addinin mu wa rayuwar mu, ba ma iya ba addinin mu ne dukiyar mu. Shi yasa za ka ga yanzu, misali ne fa zan faɗa, yanzu masallacin nan da a ce kiristocin ne suka yi ɗan wani ɗan baca na cocin su, wallahi malam, a cikin shekara 2 aka ce maka gurin nan shi ne, sai ka yi mamaki, sai ka ce ba shi ba ne. Kun ga? Kuma in ka gansu da ƴan uwansu yadda suke ƙaunar su, amma sai baka mamaki. Kuma mu ne Allah ta'ala ya ce illa taf'alu, mu ne ya kamata mu zama haka. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Daga ce sashi daga sashi ne, masu jibintar juna, masu rufa wa juna asiri, haka ya kamata. Kai daɗi za ka je shi, kuma za kana da yaƙinin sai Allah ya taimake ka. Wannan haka yake, haka manzon Allah ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Allahu fi auni al-abd wa ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Allah ba zai gushe ba yana baka taimako da kariya da tallafa maka da agaza maka, matuƙar kana taimakon ɗan uwanka. In kana so ka ga bayan shi, sai Allah ya ga bayan ka. Saboda in kai haka, ai baka yi musulunci ba, ko ba haka faɗi ba? Don haka ya ce ula'ikar rijal haular rasul. Wala ce kowa ya ba mu kunnansa, waɗannan da muke ta faɗi su ne sunan littafin mu, rijalu haular rasul, su ne mazajen da suke gewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad jabu la hayata fi awaniha, fi awanihim al-murtaqib wa yawmihim al-mawqut. Sun canza rayuwa daga baki ta komawa farama, daga binne 'ya'ya mata sai gashi ana wa karrafi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati. Da mace in tana al'ada, period, ko kusa da ita ba a zo. Musulunci ne ce ba haka ba ne, wanki. Da mace tana cikin kayan gado, mutum ne na da mata biyar ko 10 a da kafin zuwan musulunci. In ya mutu, 'ya'yansa maza su za su gaji, za a yi rabon gado har da iyayensu mata da kannansu mata da yinsu za a raba. Wani sai ya ci gadon maman wancan da kanwar shi, sai ya raba. Musulunci ne su ya tsaftace ya wanke. Amma wai kuma yanzu wai ake zo ana ce ma mata wai human right, a ba su yanci, musulunci ya toye musu ba. Bai wanda ya kwato ma mace haƙƙi irin musulunci, ya maida ta kaman kwai, ya ce tarere ta ake yi, a tare ta, a lulluɓe ta, yar gata ce, komai a yi mata. Amma ba Yahude da yake jin haushi sai ce ki fito ki zama kallabi tsakanwa. Me ma turanci ake cewa menene woman can me? Eh, wai kun yadda? In kun yadda da wannan, to kafirci. Saboda Allah cewa yi walaisar rajulu walaisar zakaru kalunsa, namiji bai taba zama ɗaya da wa. Sannan ar-rijalu qawwamuna, mata ƴan gata ne, ɓoye su ake, shi ne rufin asirinsu. Su kuma Yahudawa sun san tarko ne, ba za su iya ɓata musulunci ba sai tare da mata. Don haka za su koro su, su fito waje, sai a samu matsala. Inna awwalu fitnati bani Isra'ila kanat fi nisa, haka manzo Allah ya ce. Banu Isra'ila addinin su inda ya fara samun matsala daga ta ɓangaren matan su aka shiga musu, sai addini ya lalace. Muna gane ma? Saboda haka fahina kanat al hayatu tahibu biman yujaddidu liqiyamiha ar-ruhiyya shababaha wa sawabaha. A dai lokacin da rayuwa ta duniya ana cikin tsananin kwaɗayin a samu sabunta ta daga abin da ake rayuwa kamar ta dabbobi, ta samu ruhiyyati, a asalin ruhi da tarbiyya mai kyau, an gane, na matasan duniya, shababuha wa sawabuha, wanda dattawa da manya kowa na son ya ga an samu rayuwa, a fita daga rayuwar dabbobi. Daidai wannan lokaci duniya tana cikin kishi, ja'a haula'i ma'a rasulihim, sai ga waɗannan barada, waɗannan gwaraza sun zo tare da manzonsu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkarim, mai daraja, mubashirina wa nasiki, waɗanda suke yin bushara ga waɗanda suka bi tarbiyya da karantarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bushara da gidan aljanna. Sannan kuma nasikina, waɗanda suna koyar da mutane, ai khuzu anni manasikakum, suna koyar da mutane yadda ake bautar Allah, suna cire mutane daga bautan zuciya da kattai a koma bautan Allah shi kaɗai. Muna ganewa? Wahina kanat tahibu biman yada'u an al-bashariyati arrazahata aglala, lokacin da duniya tana tsananin kwaɗayin ina dai za a samu wanda zai ɗauke ma al'umma wannan damuwa da aglal, su ne maruruwa, mari, ko ka ce Hong Kong da aka sa, domin lokacin ba ana rayuwa ne mai ƙarfi ne ke cin mara ƙarfi.
In ka fi ƙarfin mutum shi ke kuma duk duniya da aka take cike da wannan zalunci. Zuwan musulunci ya aka fara karyawa. Amma duk wani gari da gani, ko mu a nan ƙasashen mu kaje an ce ganuwa a Kano ko a Zaria ko a ina, duk wata ganuwa da kake ji ai an yi ta ne saboda faɗa na jahiliya. Kawai in an fi ƙarfin ku za a zo a kashe ku, a kwashe mazan ku da matan ku, a yi muku za a ƙwace gari. Da haka ake, sai a ce sun zama bayi. Ko ba na ce ai asalin su bayi, ko ba haka ba ne ba? Irin wannan abubuwa ne na jahiliya. Kun gane? Don haka a daidai wannan lokaci wa yuharriru wujuduha wa masiraha, ana cikin wannan lokacin al'umma tana buƙatar wanda zai samar mata da ‘yancinta, shine hurriya, ‘yanci. Kun gane? Kuma ba tura mulkin mallaka sun ce sun yanta ba, ‘yancin nan kuwa 100% ne, eh, independent, ko kuma ta da an yi independent, eh, shi ne ai. Saboda haka wujuduha, an ba mu yancin kanmu ne ta bayan fage, amma duk da haka har yanzu dai muna bauta. Abinda ake so a yi a ƙasashen Afirka, abinda muke so mu yi ba shi ne muke yi ba, wanda suke so a yi shi za a yi. Mu ba ka samun mulki sai ka yi abin da suke so. Haka ne ba ka yi ga? To irin wannan tsanani da ake cikinsa daidai wannan lokaci, duniya tana buƙatar wanda za su cire ta daga cikin wannan zalunci wa masira, su samu makomarsu nan gaba ta yi kyau. Suna cikin haka sai Allah ya musu gyaɗar dogo. Ja'a haƙula'i wara rasulihim al'azim tawaran wa muharririn. Sai ga waɗannan mazajen da aka ce rijalu haular rasul, suna goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya turo su a cire duniyar mutane daga cikin duhu na zalunci da na kafirci zuwa ga hasken imani da adalci da musulunci. Kun gane? Wahina kanat tahimu biman yastashrifu li hadarati al-insaniyyati mutali'i jadida wa rashida. Lokacin da ake ta buƙatar a ga wayewa ta ɗan adam, asalin wayewa, don sa ana civilization, ana ganin wai in kana tsari na musulunci, kana bin dokoki na musulunci, matar ka za ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta, an gane, kai ba za ka ci duk wani abu da ka ga dama ba, kana kin haramun, kana sai aga cewa baka wa ba. In za ka yi biki, ba za ka zo kai da yanka ba a gaban duniya ana kiɗa kuna rawa. Don Allah, Hausa Fulani, mutum wa ɗayar shi ana ranar auren ta riƙe hannunta suna rawa, yayi wannan? Ai bai ba ko da ba aya ba hadisi. An gane? To ana cikin irin wannan, mutane na buƙatar su ga inda za a haska abin da ke daidai. Ja'a haula'i watan wa mustashrifin, sai ga waɗannan sun zo wasu tawaga bayan tawaga, an gane, suna masu ɗaga darajar al'umma, istishraf. An gane? Na a dukkan kuma wani lokaci na kiran sa ɗaya ne, an ƙara minti 5 ta. Don haka ya ce kaifa anjaza ula'ika al-abrar kullu hadha allazi anjazu fi bid'i sinin. Sai ma ya ce ga tambaya sai mana irin wannan duhu da muka faɗa da wannan matsaloli da ake ciki, yaya waɗannan 'yan tsirarun sahabbai, wani irin tarbiyya suka samu suka iya canza duniya a cikin bid'i, a cikin 'yan shekaru, fi bid'i sinin, a cikin wasu shekaru 'yan kaɗan, dukkanin suka canza duniya a cikin shekara 20 gaba ɗaya, a cikin irin wannan bakar jahiliyar da ake cikinta? Malai ce wannan wani irin abu ne aka samu? Kaifa damdamu al'alami al-qadimi bi mubraturiyatihi wa saulajatihi hawwaluhu ila Kathibin mahil. Yaya aka yi irin wannan duniya da take cike da zalunci da tsare-tsarenta, an gane, da ta riga ta girku, amma suka zo cikin 'yan shekaru kaɗan suka iya canza ta, suka maida ta mahila, abun ya zama tarihi kawai. Daular Farisa aka zama babu labarinta. Kaifa shadu bi qur'anillahi wa kalamatihi aliman jadidan yahtazzu nadrata. Yanda suka iya da alƙur'anin nan da ke hannun mu fa, suka iya samar da sabuwar duniya mai cike da wayewa, wa ya ta'allaku azuma, kuma tana rataye da daraja da girma. Ɗan adam ya san mutuncinsa. Kun ga aka fita daga kan bayi kasuwa ana siyarwa. Wa yatafawwaqu iqtidara, sannan sun kai ƙarshe wurin kadar, shine daraja. Tilka wa qabla hadha kullu, kafin wannan abun kuma gaba ɗaya ba. Waffaka hadha kulluhu wa fawqa hadha kulluhu, a saman wannan abun gaba ɗaya, kaifa istata'u fi misli sur'ati ad-dawi an yudi'u ad-damir al-insani. A daidai lokacin da sun canza duniyar, kuma aiki ya tafi lokaci guda suka iya canza zukata kuma. Ku gane aikin biyu, aka canza zaluncin da ke a fili, sannan aka iya canza damir, shine zukata. Aka ɗauke su daga tunanin bautarwa gumaka da ƙattai, aka dawo son Allah da bautarwa, duka cikin lokaci guda. An gane? Al'insani bi haqiqati tauhid, da yadda aka ba su haƙiƙanin kaɗaitawa, kaɗaita Allah, riƙe Allah, suka zama tare da Allah. Wa yanqusu minhu ila al-abad wa thaniyatul qurun. Dalilin wannan suka tabbata har abada, sahabbai ba su juya baya ba tun da suka juya ma bautan wasaniya, su ne gumaka, tun da suka yi watsi da su ba su ƙara wani su ba. Har zuwa yau muka gaji su muna bautan wa? Muna bautan Allah. Muna bautan Allah, mun daina bautan dala a kan haka ne. Don haka tilka hiya mu'jizatihimul haqqa, wannan na daga cikin mu'ujizoji, ababen da suka faru na ban mamaki a duniya. Ai ko su kafirai sun tsaya sun duba, ba a taɓa samun wata al'umma da ta canza duniya ba cikin ɗan ƙaramin lokaci irin sahabban manzon Allah. Kun lura da kyau, Yahudawa duk da makircinsu da technology ɗinsu da komai nasu, sun kasa su faɗar da musulunci, sun kasa. Kuma Allah ya alƙawari har zuwa ƙarshen duniya musulunci ma zai mamaye. Kun gane? Wa aidan fa inna mu'jizatihim al-haqqa تتمثل في تلك القدرة النفسية الهائلة التي صاغوا بها فضائلهم واعتصموا بإيمانهم على نحو جيل عن النظير. Yake cewa kuma again, wa aidan fa inna mu'jizatihim al-haqqa, lalle ne an samu ababai na ban mamaki na gaskiya waɗanda aka aiwatar da su a cikin waɗannan samun dama, alƙudura, samun dama tare wacce take mai girma, suka yi amfani da ita suka samar da fada'il, darajoji ga 'yan adam, wa an ta samu da abun da ya ba da kariya ga mutuncin mutane. An gane? Bi imanihim, da imanin su ne aka samar da haka. Shi yasa al-imanur rasikh yaf'alu al-a'jab. Asalin imani, kafaffen imani yana ba da mamaki. An gane? Allah ka ba mu imani. Ala nahwa yajullu an nazar, yanayin yadda suka yi aiki ya kai ido ya girmama abu. Tajalla jalil shine girmama abu. Ya kamata ido ya girmama wannan aiki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala Anna kullu mu'jizatihim, sai ma ya ce to ku saurara, dukkanin waɗansu ababe da suka yi na ban mamaki, allati haqqaquha, suka samar da su, an gane, lam takun siwa in kasib mutawadi'un lil mu'jizati kubra, sun ɗan ɗebo shi ne ƙarƙashin babban mu'jiza, babban abun ban mamaki, allati amallat ala dunya yawma adina Allah li qur'anihi al-karim an yunazzal. Shi ne an samu asali inda suka samu hasken daga hannun manzon sallama, daga Qur'ani da aka saukar da shi. Can ne tarbiyyar suka samu ta, shi za su yi duniya. Kenan muna da abin da in mun riƙe shi ba za mu taɓa taɓewa ba, shi ne Alƙur'ani. In ko muka sake shi, wallahi kullum muna cikin ba taɓewa da kuma mai ɓalɓalcewa. Wali rasulihi al-amin, in mun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce, Allah ya saukar mai da shi an yuballigha, ya isar da Alqur'ani, wa ma ala rasul illa al-balagh mubin. Wa li mawkib al-islami an yabda ala tariqin nur khuta. Daga nan ne kun san an ce mawkib shine hawa, ana cewa sarki kaza ya yi hawa. To sarakunan kafirci sun gama hawa, ƙarya ta gushe, sai ga hawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tawagarsa, suka share duka wannan ƙazanta da aka yi. An gane? Wa fi hazal kitab, to yanzu malam ya zo ƙarshen introduction ɗin shi na gabatarwa, ya ce a cikin wannan littafi da ke hannunmu, allazi zahara min qablu fi khamsati ajza'in mutafarriqa. Asali da ya fara rubuta littafin nan ko ya yi shi ne ba a haɗe yake ba haka, an yi shi ɗaya, biyu, har guda biyar, book one, book two, har nawa, har biyar, kashi kashi ne. Sai ana nan, saboda yawan buƙatuwarsa ga al'umma, aka canza shi, aka dunkule su gaba ɗaya. Wa ya zaharu da ana, sai gashi a yau littafin, inji malam yana bayani cewa ya bayyana a hannun fi hazihi tabaqa al-muwahhida al-mutakamila, an maida shi guda ɗaya, shine yanzu a hannayen. An gane? Kaga an samu ne ci gaba ke. Mun gane? Aka dunkule shi dai ya zama sauƙi ga wurin masu siya ko karatu. Nuqaddimu, to sai malai ya ce abin da littafin nan yake ɗauke shine guda ɗaya a haka, yana ɗauke da nuqaddimu 60 shakhsiyatan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai guda 60 ne malam ya rubuta tarihinsu a cikin wannan ba littafi. Sahabbai ku sun kai dubu da sai ce za mu ji bayanin da ya ce kawai example ne zai ba da. In ka ji 60 ɗin nan sun ishe ka, dubbannin ma haka suke so. Kun gane abin? Don haka shi ne ya ce ya kawo tarihin sahaba guda 60 a ciki, ya nubuna anil uluf al'adida wal majida min ikhwanihim alladhina asaru rasula wa amanu bihi wa nasaruhu. 60 ɗin nan da za a ba mu tarihi su a littafin nan suna wakiltar dubbanni na sahabban da suka taimaki manzon Allah, suka ba shi kariya sallallahu alaihi wasallam, suka ba da agaji. In ka ga waɗannan 60 ɗin ya isa, ba sai an kawo sauran mai jama'a. Kuna ganewa? Fa fi suwarihim hazihi nara suwaran jami'al ashab. Waɗannan guda 60 ɗin a tarihin su da za mu ba da, to kamar mun ga sauran ne gaba ɗaya, jama'a. Kuna ganewa? Nara imanakum, a cikin littafin nan za mu ga imani ma. Allah ka kai mu, kuma ya ba mu ikon amfani abin da ke daidai, kuma ya ba mu ikon amfani da shi. Ya ce za mu gani a littafin nan imanukum, za mu ga asalin imani na sahabbai, inda za ka ga mutum yana jin yunwa, ana yaki, an sare shi zai mutu, kishi, yana cewa a bashi ruwa. An ɗauko ruwa za a bashi, sai ya ji wani ɗan uwansa a gefe yana gangarawa, shi ma yana ruwa, sai bai ma iya magana, ya nuni da hannu ya ce a ba ɗan uwansa. Na biyun da aka je kansa za a miƙa masa ruwan, akwai na gefensa na uku, shi ma yana cewa ruwa, ruwa, sai ɗaga hannu wannan ya fasa sha.
Ya nuni bai ma iya magana, ya ce a kai ma wancan. Aka wuce da ruwan gurin na uku, ana zuwa gurin na uku ya cika. Ko da aka dawo zuwa ga na biyu ya ƙarasa, aka kuma ga na uku duka sun cika. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna zaɓen ƴan uwansu akan kansu ko da suna da buƙata. Misali shi shine kuna rayuwa a nan, kai ka san wani na cikin kunci, ba sai ya gaya wa wani abu da kake da shi, kai ka san ka fi ƙarfin wannan, ka zagaya ba wanda ya san ka bashi, za ka ga abin da Allah zai yi. Allah zai baka linkin ba linkin shi. Bayan shi sai wani ƙauna da soyayya ya ƙaru a tsakanin, kuma sai ka samu fiye da abin da ka bashi. Zai fi mutu yana son ruwa, ka ji irin kishi. Wasu ba ya tabbatar cewa babu ɗan adam da zai mutu face sai ya mutu yana son a bashi ruwa. Kowa zai mutu da kishi ne, kowa. Babu kuma kishin da mutum zai mutu da shi da za a baka tekun duniya, ruwan duniya ka sha, ba za ka koshi ba, latarwa ba za ka koshi ba. Shi yasa in mutum zai mutu yana ci a bako da za ku ta bashi ba za ku yana ci a bashi inda cikin zai cika. Masu ya ce ba wanda zai warke daga kishi da zai mutu da shi sai wanda ya sha taukin Kausar. An gane? Haut, sai wanda ya sha wannan ruwan da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi a kiyama, mai fari kamar madara, an gane, zaki fiye da zuma. Wanda ya sha shi, manzon ya ce man yaz'am, wanda ya ɗanɗane shi, la yaz'am ba'duhu ba'dan, duk wanda ya kwade shi kwada ɗaya ba za ka ƙara kishi ba. Allah ka shayar da mu shi, ka shayar da mu shi. Manzon ma ya ce akwai mutanen da sai sun zo bakin taukin, kofuffukan ce adadin nujumuri, adadin taurarin sama su ne kofuffukan a wurin, in ka sha wani ba zai sha da naka ba. Ya ce wasu mutane sai sun zo za su sha sai a kora su. Manzon ma zai dinga cewa ummati, yana ce mala'iku al'umma na ne su ma wannan, saboda al'ummar sana suna tashi daban da kowa. Al'ummar su za su tashi gurrin muhajjiri,